Allahu ne kaɗai mai iyawa, mahalici mai rayawa, ya kashe bai gazawa. Na bara a gurinka, arraziqu mai yalwatawa. Ban abin da nake so, ban abin da nake so fi da raini har na wadatu.
To alhamdulillah, mun dawo dai masu kallo dai, kuma muna fatan za mu tafi wajen malam insha Allah domin ci gaban shi wannan shiri na. Malam, kuna bayani kuma hakun buɗe wani littafi za ku karanta wata ruwaya, yawwa.
To shine ina ƙoƙarin na nuna wannan littafin Tafsiru Tabari wanda a wancan shirin na nuna shi, ana iya nuna mana shi yanzu ma.
To insha
Gashi nan, Tafsiru Tabari, Jami'ul Bayan an Ta'wil Ayil Qur'an li Abi Ja'far Muhammad Ibn Jarir Tabari al-mutawaffa sanat 310, yayi wafaci shekara ta 310. Shi kuma ta haƙiƙ ɗin dai a Dr. Abdullahi ibn Abdul Muhsin Turki shine ya ta haƙiƙin wannan littafi ɗin a cikin Aljuz'ul Hadi Ashar, juz'i na 11 kenan.
duk shi ne ke haƙiƙi. Kenan,
A ciki za mu ga a wannan shafi ɗin, a shafi ɗin a cikin Suratul Anfal, shafi na 193, tafsirin Suratul Anfal. A nan da ya zo aya ta 41 kenan ko? Kaga zikiru man qala, saboda ya faɗa cewa fa wa amma qawluhu walidhil qurba fa inna ahla at-ta'wil ikhtalafu fihi. Yake ce kaga da Allah ya ce wa'lamu annama ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu wa lirrasuli wa lidhil qurba, da aka zo wajen zawil qurba ɗin nan sai aka samu saɓani.
Amma wajen lillahi wallar rasul.
An to ai Kaga ai Allah ɗaya muke da shi ko kuma manzo sallallahu alaihi wa alihi sallama, annabin wannan ƙarshen zamani, annabi ne ƙwaya ɗaya, Muhammadu dan Abdullah, bayan sa babu wani annabi. Da aka bi ɗabi'atul hal bai kamata a samu saɓani ba.
Wannan haka.
Amma inda ake wala Allah da inda za a samu shuba ɗin, saboda an ce zawil qurba, amma idan muka koma sai mu ga to su wane ne zawil qurba ɗin nan? Shine ya ce ahlut ta'wili sun yi saɓani, faqala ba'dhum hum qarabatu rasulillah.
Ba su gane ahli
Na'am, wasu suka ce ai waɗannan zawil qurba ɗin nan su ne makusanta manzon Allah min Bani Hashim, daga Bani Hashim. Kaga ne ya fara fito mana su a muke so mu ce, kaga ce min Bani Hashim. Bani Hashim.
To su waye fi a nemo su.
Su ne Yawa, su ne din Bani Hashim, Bani Hashim, qarabatu rasulillah min Bani Hashim, makusantan manzon Allah na Banu Hashim.
To zai fara bayanin ikhtilaf ɗin da aka
Yawwa, kaga an faɗa shine sai ya kawo yake ta to me isa yake ta zikiru man qala zalika, yana sai ya ce maka fa ba fa ni kaɗai. Yana son ya ce maka wannan maganan da aka faɗa mutane ne suka tafi a kanta. Na ina na ahalin sunna yake kawo ruwaya, yake ta haddatha ibn Waqi' qala haddathani abi an Sharik an Khusayf an Mujahid qala kana alu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam la tahillu lahum as-sadaqa faju'ila lahum khumsul khumus.
To kaji.
Ya ce ai iyalan Annabi sallallahu alaihi wasallama sadaka ba ta halatta gare su ba, ba ta halatta gare su. A maimakon sadaka zakka, zakka yake so ya ce. A maimakon zakka sai Allah ya sanya musu khumusi.
sai ga To kuma duk da haka aka yi saɓani aka
Ka gani sai ya ce sai aka sanya musu khumusi. Ya ci gaba da kawo yake cewa haddathana Ahmad ibn Ishaq قال حدثنا أبو أحمد قال حدثنا شريك عن خصيف عن مجاهد قال كان النبي صلى الله عليه وآله وسلم وأهل بيته لا يأكلون الصدقة فجعل لهم خمس الخمس.
Allahu akbar.
Nan ma yana magana akan zakka, ya ce kaga Annabi da ahalinsa ba sa cin zakka, sai Allah ya sa musu khumusi, khumusin khumusi.
To kaji.
Hakanan a ƙasa ma ya ƙara kawowa dai hanyoyin daban-daban.
Yana ta bayani.
حدثنا أحمد قال حدثنا أبو أحمد قال حدثنا عبد السلام عن خصيف عن مجاهد قال قد علم الله أن في بني هاشم الفقراء. حقيقة الله ya sani a cikin Banu Hashim akwai talakawa, faja'ala lahumul khumusa makana sadaka, sai Allah ya sanya musu khumusi maimakon sadaka. A ƙasa ma ya ce kai ga wata ruwayan ma, haddathani Muhammad ibn Umara qala haddathana Isma'il ibn Aban qala haddathana Sabbah ibn Yahya al-Muzani an as-Sudi an Abi Dailam.
Qala qala Ali ibn al-Husayn rahmatullahi alayhi.
Mhm.
Yanan wacce ruwaya da muka kawo wancan lokacin shi ma ta Imamu Zainul Abidin da suka rawaito daga gare shi cewa dai wannan khumusin na suwaye? Na makusanta manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama kenan.
Kenan sallallahu alaihi. Na'am.
Kaga idan muka yi ƙoƙarin ma mu tsaya a nan, ina gan maganar da muke so mu faɗa ta tabbata ko cewa Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya khumusin nan hadda aƙalla littattafai na ahlus sunna sun tabbatar mana da cewa wannan kaso na zawul qurba, saboda shi can al-Imam Zainul Abidin ya gaya mana ai zawul qurba ɗin nan da yatama da masakin da abna'us sabil din ko da ibnu sabil, ya ce duk na ahlul bait ake nufi, kamar yadda Tabari ya kawo a cikin tafsirinsa.
Wala. Ya cikin. Na'am.
Kaga ko a nan muka tsaya mun fitar da cewa na'am, kasan zawil qurba yana nan mahafuz ne, wato zawil qurba makusanta manzo sallallahu alaihi wa sallama suna da kaso a cikin kumusi bi ijma'il muslimina.
Akramakallah. Sallallahu alaihi wasallam ake nufi. Mhm. To gaskiya.
Domin waɗanda suka ce ɗin nan kasansu ne, su ne suke da daidan magana, waɗanda kuma suka ce ba su za a barwa ba, shaci faɗi suka yi, ra'ayinsu suka faɗa.
Mm. Zal qurba ɗin nan dai ga dai nassi ne.
Na'am, yawwa, nassi ne zawil qurba ɗin nan makusanta na manzo sallallahu alaihi wa sallama da ya tashi kasawa kuma su ya ba.
Na'am, sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Mm.
Wannan a taƙaice kenan.
Sai kenan sai a ɗabbaka sunna kenan malam.
Yawa sai a ɗabbaka sunna.
To kai, to malam muna godiya sosai dangane da wannan bayanai da muka ji.
Na'am, ya yi kyau.
Yawwa, to yanzu za mu ji abu na gaba shine dangane da su makaranta ta Ahlul Bait alaihi salatu wassalam, waɗanda su aka ce ai ban san ba su ko akwai su ma bayanan da suka fitar ko kuma istidlalin da suka yi.
Na'am.
Shin su dai ala aƙalla yanzu mun ji ɓangaren 'yan uwan mu Ahlus sunna sun ce gashi wajen iyalan annabi za a ba kenan, su kuma mabiya Ahlul Bait din su kuma ina ne za a yi da shi wannan kofin ya fita kenan?
To alhamdulillah, nan dai kamar in muka ɗora akan inda muka tsaya, makarantar ahlus sunna ɗin mun ga ruwayoyi da dama wanda har Tabari yake cewa magana mafi inganci wacce tafi gaskiya ita ce wacce ta ce lalle kaso na zawil qurba suwa za a ba makusanta fiyayyen halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, su ne Banu Hashim.
Yawwa, tsaya, yawwa, ƙwarai, na akrama. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am,
Wato akwai wata abu da nake so na fitar ana idan za mu zo a ƙa'ida usuliya, idan za mu haka ne ko?
haka ma a fitar da shi. Na'am. Ya karama haka ya kamata. Eh, haka ne.
Na'am. Can da Allah ya tabaraka wa ta'ala ce walidhil qurba, wasu suka ce zil qurba ɗin nan ma duk Qurayshawa zil qurba ne,
To, da wanda suka yaƙi annabi, da wanda
da waɗanda suka yaƙi annabin da wanda suka yi kowa ma zawul qurba ne.
suka yi tarata.
Wato tunda mu ba za mu samu ba to ta fashe kawai, kowa ma zawul qurba ne.
To akrama yadda suka tattaro samari a zo a je a kashe annabi.
Sai aka tattaro kowa aka ce duk Qurayshawa ma zawul qurba ne.
Eh.
To ala ayyi halin da za mu ɗauka cewa ga riwaya, wannan riwaya amma ce, wannan kuma wannan ta zo tana taksisi.
Mhm. To wannan khas. Akramakallah. Na'am.
Misali muƙaddara walidhil qurba shikenan ta shafa duk Qurayshawa, sai ga wata riwaya sai ta zo ta cire duk Qurayshawa, sai aka ce menene Banu Hashim da Banu Muttalib.
Mhm. Eh. Bayan maɗallaka yan sai muka je mu ƙayyade. To akramakallah.
Haka ne ko? Da bi tabi'atul a ka'ida ta usulu me za mu ɗauka?
Mhm. Ƙwarai.
Sai mu kama al-khas.
Akramakallah. Eh. Ƙwarai.
Idan am ya zo muka samu khas ya zo, sai mu amfani da khas, sai mu karɓe shi.
Sai mai lahazi. Akramakallah. Wannan haka yake sosai.
Haka ne ko? To kaga a ƙa'ida usuliya abinda za mu yi amfani da shi.
Wannan haka yake sosai, haka yake.
To don haka
Tunda an samu kusan me ake cewa ta'arud kenan, yanzu wanda zai fi na ƙasa shi za a ɗauka.
yawa ba ta'arud ba ne, tunda suna faɗa tsakanin am da khas babu ta'arud.
Akarmaka. Na'am, akramakallah.
Babu ta'arud tsakanin am da khas, za a yi jam'i ne.
Mhm.
Me jam'i?
To,
Za a yi aljam'ul urfi, shine cewa daman idan al-mutlaq ya zo sai kuma aka samu al-muqayyad ya zo, sai a yi taqyidin mutlaq, yuhmalu al-mutlaq ala al-muqayyad, sai a yi taqyidin mutlaq da muqayyad ko.
to akramakallah. Na ƙwarai. Mhm. Na'am.
Haka nan idan am ya zo khas ya zo, sai a yi taqyidin am da khas.
Na'am. To wannan haka yake.
Haka ka'ida din take. Kaga idan mun ɗauka an ce ai zawul qurba shikenan duk Qurayshawa, ga waccan kuma magana sai ce ai Qurayshawan ba duka ba.
To ba duka ba.
Na'am, domin su ma Banu Hashim suna daga cikin Qurayshawa.
To akrama.
Kaga kenan sai ai takhsisi a ce to iya Banu Hashim misali za a bawa, kaga su za a bawa kuma su kenan.
Eh. To su ake nufi. To eh, ahsant.
To a nan wannan magana din kuwa in muka koma Maganganu na Ahlul Baiti salamullahi alaihim, za mu ga riwayoyi na Shi'a.
Babu laifi. Mhm. Na'am.
Yanzu za mu komo wurin Shi'a.
To.
Shi'a Ithna Ashariya al-Imamiyya al-Ja'fariyya.
To, wanda suke cewa suna biyan Ahlul Baiti ɗin.
Yawwa, makaranta ta Ahlul Baiti, sai mu ji su kuma a khumusi ɗin nan kuma su ake ba khumusi ɗin a gurin ku?
To. To, kina tambaye kenan.
Ko shi sai mu ce ga wannan littafin Al-Khisal
To.
li Sheikh al-Jalil al-Aqdam as-Saduq Abi Ja'far Muhammad ibn Ali ibn al-Husayn ibn Babawayh al-Qummi al-mutawaffa sanad 381.
To. Akramakallah. Akramakallah. Na'am.
Yayi wafati a shekara ta 381. Ka gani ko?
Akramakallah.
Na'am. Sannan gashi sahahahu wa allaq alaihi Ali Akbar al-Ghaffari.
Masana. Na'am. To.
الجزء الأول والثاني haka gaba ɗaya مؤسسة النشر الإسلامي التابعة لجماعة المدرسين بقم المشرفة su ne suka ainihin buga wannan littafi ɗin.
Na'am, akrama. Fitar da shi. To.
Kaga wannan littafin Al-Khisal ɗin?
Na Shi'a ne.
Na'am, gashi littafi ne na Shi'a na Sheikh Saduq.
To. Akramakallah.
Yake cewa irin wancan maganar da aka faɗa, ya kawo riwaya.
To.
Kaga anil Yaqubi an Isa ibn Abdullah al-Alawi عن أبيه عن جدي عن جعفر بن محمد بن علي عليهم السلام قال إن الله الذي لا إله إلا هو لما حرم علينا الصدقة أنزل لنا الخمس فالصدقة علينا حرام والخمس لنا فريضة والكرامة لنا حلال.
To. Allah. Na'am. Allahu akbar. Allah. Lana halal. Na'am. Allahumma salli ala Muhammad wa ala.
Kaga akwai nau'i na ijma'i akan wato nan kaga ra'ayin Shi'a kenan.
Na'am. Wannan kenan. Akramakallah. Eh.
Imam
Allahu akbar.
an Ja'far ibn Muhammad, Imam Ja'far as-Sadiq.
Allah. Allah. Ɗaya daga cikin inna lillahi.
Imam Ja'far as-Sadiq dan Imam Muhammad al-Baqir, dan Imam Ali Zain al-Abidin, dan Imam Hussein shahidin Karbala, dan Imam Ali alaihi salam wasiyin manzo sallallahu alaihi wasallama, dan tsokar manzan Allah Sayyida Zahra salamullahi alaiha.
Akram. Na'am, akramakallah. Malam kenan. Na'am. Salam sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Allah. Salamullahi alaihi.
Ga abin da yake faɗa, ya ce Allah tabaraka wa ta'ala, ya Allah wanda babu wani ubangiji sai shi, inna Allah alladhi la ilaha illa hu, Allahn da babu wani ubangiji sai shi.
Akramakallah. To. To. La ilaha. Allah. Na'am.
Lamma harrama alaina sadaka, yayin da ya haramta mana cin sadaka.
Akram.
Wannan magana shi a ce kawai a'a, mun ji Nisa'i ya kawo, Tabari ya kawo, Qurtubi ya kawo, littattafai da dama sun kawo, suka ce Allah tabaraka wa ta'ala, suka ce annabi da ahalinsa an haramta musu cin sadaka, sai aka sa musu kumusi.
Akram. Ya Allah. Ƙwarai. Sosai. Sannan Abi Dauda. Akramakallah.
To me yasa daga baya za a zo a saɓani sai a ce kumusin ma yanzu ba za a ba su ba, yanzu kumusin ma yanzu su ba za a ba su ba?
To. Inna. Ko dan Banu Umayya sun biyo baya ne malam.
To a dan bi shine ne bayani wancan nace bi ɗabi'atul hal, tunda su gwamnati irin su Banu Umayya ba za su taba bari a ce kuma sunan na iyalan manzo ne ba.
Ya Allah. To. Eh.
Dole a ce shikenan na kowa da kowa ne ma, kowa da kowa ma.
Yadda abin ba zai samu.
Mun ga wacce ruwaya din da aka kawo
Akramakallah. Na'am.
cewa gashi Uthman bin Affan da Jubair bin Mut'im suka je gurin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, ka raba ka ba mu kuma sun kamar yadda ka ba Banu Hashim da Banu Muttalib.
Ƙwarai. Sosai. Duk a huta.
Ya ce a ai su ɗaya ne, su ba ba su ba,
Allah. Su da kansu ma suna son.
su da kansu.
Ya Allah kuma to akramakallah.
Ka gani ko? Da haka Imamu Sadiq ana yake cewa da Allah ya haramta mana sadaka, anzala lana al-khumsa, sai ya saukan mana da khumsi.
Eh. Na'am. Malam, dan baya kun karanta wata ruwaya inda kuke bayani cewa wasu sun zo, kawai wata ruwayoyi sai aka nuna cewa kuma sun na kowa da kowa ne. Amma yanzu gashi kuma kun yi ishara su waɗannan sahabbai, musamman waɗannan guda biyu ɗin wanda kuka ambata.
Na'am, sun zo sun ga yadda annabi ya ɗabbaka ya raba khumsi, har sun nema ya ce a su ba su a ciki, ga waɗanda iya waɗanda ake ba.
Ce yawwa har sun nema. Yawwa. Allah. Inna lillahi. Lalle wannan nukuta ce muhimma.
Abu ne sunna kenan aiko.
To ƙwarai haka yake.
To shine kaga ashe magana Shi'a da ta ce kuma sunnan na Ahlul Baiti ne, ashe tsantsan sunna ce.
Na'am. Akramakallah. Eh. Allah.
Ashe maganan makaranta Ahlul Baiti da suka ce kuma sunnan na su wane ne?
Kenan eh na ahli
Na makusanta ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, da Allah da manzon Allah suna da kaso a kumusi, ragowar kasan na su wane ne?
Allah. To. Ya Allah.
Ragowar kasan na su wane ne? Na makusanta manzo sallallahu alaihi wa sallama ne. Illa iyaka a nan gurin mahallu shahid na kawo can da suka faɗi cewa mun kawo ruwaya ita ma a cikin wannan Tabari da ya kawo cewa Imamu Zainul Abidin ne yake faɗa cewa ayyata ma ɗin nan da masakin ɗin nan da Ibnu Sabil ɗin nan duk na Ahlul Bait ake nufi. To da haka wannan ma nafsu ce. Kuma har yau wannan kaso na manzon Allah da kaso na Allah ɗin nan yana nan, da kaso ma na imami kamar yadda za mu bayani a kansa yana nan, kamar yadda lokacin manzo zai amfani da shi yadda ya ga dama. To a yanzu wato mujtahidi daga cikin mujtahidai na makarantar Ahlul Baiti zai amfani da wannan kaso din gurin da ana tsammanin cewa a bisa la'akari da sanin sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, da manzo sallallahu alaihi wa sallama yana nan, to da ana sa ran zai amfani da wannan, zai amfani da su wajen ɗaukaka musulunci, zai amfani da su wajen taimaka masu makarantun musulunci, zai amfani da su wajen abu bangarori abubuwa daban-daban, zai amfani da su wajen ayyukan alkhairi, taimakawa marasa shi, irin waɗannan abubuwan. Shi sa an ka komo duniyar Shi'a sai ka ga abin da ake da kuma sun kenan.
Mazalumin, na'am.
Waɗannan zawil qurba ɗin sai a ba su kasansu, sharifai sai a ba su kasansu. Wannan kaso na Allah da na manzo ɗin nan da kuma ka san imami kamar yadda za mu magana, sai a zo a yi menene, sai a ci gaba da ayyukan alkhairi ga sauran al'umma. Ashe shi kuma san gaba ɗaya ba kawai an ce shi kenan, a al'umma gaba ɗaya tana amfana da shi.
Akar makalla.
So saboda haka a nan Imamu Jafar As-Sadiq yake fasadaqatu alaina haram.
Allah.
Zakka haramun ce mu mu ci zakka.
Na'am.
Amma wal khumusu lana farida, khumusi amma wajibi ne, farilla ne a ba mu khumusi. Wal karamatu lana halal, idan mutum ya ga dama zai kawo wata hadiya, ba sadaka ba, zai hadiya ga wani sharifi,
ba sadaka Akar makalla ba ni'ima,
zai hadiya gare shi ya ce to wal karamatu lana halal. Hadiya mutum ya zo hadiya gare mu ko ya mana ihsani, ya mana kyauta, ya zo ya girmama mu, ya ba mu wani abu, wannan halalun ne gare mu mu karɓa.
Na'am.
Wannan ruwaya kenan daga wajen Imamu Ja'far As-Sadiq alaihi salam.
Na'am.
Kaga ɗaya daga littattafan Shi'a kenan ko ba zan faɗa da yawa ba a nan littattafan Shi'a. Wai littafin da ka duba na Shi'a ma
wannan sai ni ji abin da ya zo abin nan me ake ce an yi baki guda.
Shine abin da muke so mu ce a yi. Wasu da zaka ga sun je suna ce a Shi'a sun rabu da kumusi, sun rabu da zakka, sun kama kumusi, aya kaza ta magana akan zakka amma sun rabu da wa ya ce ma an rabu da zakka? Ai mun yi bayanin zakka ko muka faɗi gurin abubuwan da aka ce za a fitarwa da zakka, wanda shi abubuwan da shi annan ta ce za a fitarwa da zakka su ne dai waɗanda malaman ahli sunna suka ce su ne ɗin nasi ya zo a kansu. Wani abu saɓanin haka daga baya ne aka yi ta ijtihadi, aka faɗaɗa, aka faɗaɗa, aka faɗaɗa.
Saboda siyasa ta shigo da
ko ma dai menene dalili, ijtihadi ne su ce ijtihadi, amma ba yana nuna dan kai ijtihadi kuma kullu ma khalafahu fa huwa zukhrufun. Ai ba zai zama haka ba ko ba zai yi haka ba. In kai ijtihadin ka sai ka je abinda ka fahimta kenan. To anan za mu ga idan muka je wasailu Shi'a.
Akan makalla kafin ku karanta wannan ruwaya din, shin wai irin waɗannan ruwayoyi da ga su kun karanto su wajen ruwaya nawa daga cikin littafai na ƴan uwanmu, shin wai ba su ganin irin su?
To wallahu al'alim, suna gani ba sa gani. Kaga dai in mutum bai gani ba bai kamata ya ce ya karatu ba. Ya kamata kafin ya faɗa magana a kai ya sani. Kamar ni na karanto ba na ce shikenan maganar da ta zo a littafin ahli sunna kenan ba, a'a sun faɗa suka ce aka yi saɓani, amma dai ala ayi halin waɗannan wannan magana da makarantar ahli bait ta tafi akan ta, littattafai na ahli sunna ma sun yi magana akan ta.
ga wasu da aka
Shine kadai abin da nake san nace.
Na'am.
Yawwa, anan a cikin wannan littafi din alwasa'il, cikin wasa'ilu Shi'a.
To
kaga wannan littafi kenan mai suna tafsir wasa'il Shi'a ila tahsili masail shari'a na Sheikh Muhammad ibn al-Hasan al-Hurr al-Amili المتوفى سنة 1104. Yayi wafaci shekara ta 1104.
Aljuzu'u tasi'u shi kuma wannan da ya zo ne shi alkasan wasa'il, wannan littafin wasa'il shi'a ya zo ne tsofaffin littafai na da can, na tun su a Shekhu Saduq, su a Shekhu Tusi, su ya ɗauka sai ya fitar da ruwayoyi ya yi su a babi babi na matsalolin fiqihu.
To kenan shi wannan littafi da me za mu kira Littafi ne na hadisai ko
Yawwa. An ka kawo ya littafi ne na hadisi.
To.
Tahqiq shine mu'assasatu alil bait alaihim salam li ihya'i turath, su ne suka buga suka yi tahqiqin wannan A ainihin littafi din.
Littafi.
Yawwa, idan muka je gaba za mu ga cewa a cikin inda ya zo a nan babu din, a cikin abwabu ma yajibu fihi al-khumus,
To.
Babuka na abin da ya wajaba a fitar masa da khumusi. Nan ake cewa qala wa qala sadiq.
To.
A farko can kafin nan can wacce ruwaya da muka kata dabari cewa Imamu Zainul Abidin ya ce ai yatama ɗin nan mu ne, masakin dan mu ake nufi, na cikin mu ake nufi. Nan aka tambaye wannan Muhammad, yake cewa Muhammad ibn Ali ibn al-Husayn bi isnadihi an Abi Basir.
To.
Abi Basir ya karbo kala yake cewa qultu li Abi Ja'far.
To.
Na ga Imamu Bakir, na ga Imamu Bakir, ma aisaru ma yudkhalu bihi al-abdu nar, me mafi saukin abin da ake shigar da bawa wuta da shi? Qala man akala min malil yatimi dirhama wa nahnu al yatim.
Ya Allah.
Ce ai shi yana nuna masa magana khumusi ce.
To.
Ai wannan khumusi din da Allah ya ce fa anna lillahi khumusahu wa lirrasuli wa lidhil qurba wal yatama wal masakin wa ibn sabil, yace kaga yatim ɗin nan mu ne. Duk wanda ya ci dirhami na wannan khumusi din bai bayar ba,
Inna lillahi.
To shi abu ne yana da sauƙin Allah ya shigar da mutum wuta saboda wannan al'amari din. Yake cewa wa nahanul yatim, mu ne wannan maraya din da Allah ya faɗa. Shi isa a ƙasa sai maga wa qala sadiq, shi dai Abu Basir ya ce Imamu Sadiq Eh, Imamu Sadiq yake cewa inna Allah la ilaha illa hu lamma harrama alaina sadaqa anzala lana al-khums, فالصدقة علينا حرام والخمس لنا فريضة والكرامة لنا حلال.
ce kenan. Allah.
Nafsin irin wacce ruwaya din da ya faɗa a nan, a wannan ruwaya din kaga da ya kawo ta yake cewa warawahu fil khisal, wancan littafin da muka faɗa na Sheikh Saduq, ya ce shi ma nan yake cewa ai Sheikh Saduq ya rawaito ita wannan ruwaya din a cikin al-khisal. Don haka kaga ashe wannan magana din da muka faɗa ta cewa kuma sannan Allah ya sanya wa alul baiti maimakon menene? Maimakon zakka. Maimakon zakka an samu su kuma An samu wato daidaiton magana da wasu ruwayoyi da wasu maganganu na mutane malamai da littattafai da suka zo da su a littattafai na ahlus sunna.
Duk ba ruhi.
Ashe abin da shi'a ta faɗa, ashe ra'ayin al'ummar musulmi ne, ra'ayi ne na alqur'ani, sunna ce ta manzon Allah Shi yasa muke daɗa ba da shawara, ya kamata addini ɗin nan, ni fi yanzu kaga ni ba kaga kai misali idan muka ɗauki al'umma, ka ɗauki al'umma mu sai ga shi mutum shi ba Banu Hashim ba, shi ba Banu Umayya ba, shi ba Banu wana ba, shi ba Banu wana ba, sai ya ɗauri gima.
sallallahu alaihi wa sallam. To.
To wace riba kake son ka cimma? Mu faɗin nan da kake gani idan muna magana cewa muna maganar Allah, muna maganar manzon Allah, muna maganar ahlul baiti, sakamakon fa Allah ya ce ma ata wa ma ata kuma rasulu fa khuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. Abinda Allah ya zo muku ku karɓa, manzo Allah ya zo muku da shi ku karɓa, abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hane ku kawai ku hanu.
Da a huta.
Amma banu wane banu wane babu ruwanmu da su, illa iyakawa Allah ya ce abi wa manzan Allah ya ce abu sai a bi shi.
Nassi kenan.
Me Allah da manzansa suka ce ayi sai ayi. Wa illa bayan haka ina ruwanka da wani? Ba ruwanka da kowa, ba zai amfana maka komai ba a gobe kiyama. Mafitar ka me Allah da manzan Allah suke so.
Akar makalla na akwai wani lihazi, duk da yake kamar ku yadda kuka yi ishara cewa za a samu daga cikin mutanenmu Shi ba banu wani ba banu wani ba, amma sai ya ɗau wata rigima.
Ya ɗau rigima, ya mai da kansa banu in ka taɓa Banu Umayya, sai ya ga gwanda ka ce annabi yana, wal iyadu billahi, gwanda ka ce masa annabi yana fitsari a tsaye, sai ya ce eh, haka ne, shi ya yarda da wannan.
To Hadisi ya tabbata.
Eh, sai ya ce hadisi ya tabbata.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Amma in ka taɓa Banu Umayya, sai ya ce a, sai ya kawo tawili kuma.
Akar Ya Allah.
Sai ya kawo tawili.
Malam, duk da yake kwanan
An ka ce masa idan ya karanto ma hadisi iyayen annabi suna wuta, an ka ce iyayen annabi, sai ce Muslim ya rawaito.
Ya Allah, inna
Muslim ɗin wa? Kana ana maganar manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama.
Ƙwarai.
Sai ya gaya maka haka. Amma yayin da ka ce Muawiya yana siyan giya misali, ka ce kuma hadisin ya kawo, sai ya tawili.
Wanda Allah Akar maka, Inna lillahi.
Sai ya tawili.
Akar makalla, kamar dangane da shi wannan, duk da yake ba cikin bahasin ba muke, cewa an ce annabi na tsari da tsaye, wanda Allah ya tarbiyyantar.
Wannan wa innaka la'ala khuluqin azim.
Inna da addabani rabbi, inna lillahi.
Qad kana lakum fi rasulillahi uswa hasana.
Ya Allah.
Kaga kenan da ka tambaye shi kenan, sai a tafi koya ta fitsari a bakin titi kenan. Allah ya shirye mu, ya ƙara shiryar mu.
Wal iyaz Hadda limamai mana.
A nan dai a nan kaga dai ala ayi halin shine ita wannan ruwaya da muka karanta ta a cikin Alkhisal, ba wai ta ƙare ba ne, akwai wata magana da shi ma yake faɗa.
Allah ya tsare mana.
Akwai wata magana.
Shi ma wannan na Na makaranta ta iya.
Na'am. Cewa wannan khumasi ɗin da kake gani, khumasi a wannan khumasi ɗin, ai da can mun faɗi ruwaya da ta zo a makaranta ta ahalin sunna cewa a kafin aiko annabi sallallahu alaihi wasallama suna karɓar rubu'i.
Ƙwarai sosai.
Amma bari ka je abin da makaranta Ahlul Bait suka faɗa. Yake cewa a cikin wannan dai littafi na Al-Khisal, Kitabul Khisal, yanzu da na nuna shi a cikinsa, idan muka tafi a cikin wannan shafi na babul khamsa a nan littafin, shafi na 312, a babul khamsa ɗin nan yana kawo khisal ne, wasu ɗabi'u guda biyu, ɗabi'u uku, ɗabi'u huɗu, ɗabi'u biyar, yana bayanin falal waɗannan abubuwa ɗin.
Ɗaya bayan ɗaya,
Shine al-khisal ɗin. To shine da ya zo nan ake yake cewa sanna Abdul Muttalib fil jahiliya khamsa sunan ajraha Allahu azza wa jalla fil Islam. Yake ce Abdul Muttalib, waɗannan da suke so bil munasaba su ce iyayen annabi yan wuta ne, Ta gidan su gidan addini ne, gidan musulunci ne, gidan addini ne.
Ya Allah.
Ya cewa Abdul Muttalib akwai wasu abubuwa da a jahiliya suka menene ya sunnanta su.
Yake aikata.
Da ya sunnanta su, da musulunci ya zo sai Allah ya zartar da su.
To aka tabbatar da su.
Ajraha Allahu azza wa jalla fil Islam. Da musulunci ya zo sai aka zartar da su, suka zama suna daga cikin ainihin ayyuka da musulunci ya hukunta a yi. Menene yake ya kawo ruwaya, ba zan karanto haddathana haddathana ga ƙarshe dai, na ƙarshe ƙarshe.
Daga
Haddathana Anas ibn Muhammad ibn Abi Muhammad ibn Abi Malik ibn Abu Malik ibn Muhammad ibn Muhammad.
Ya
Haddathana Anas ibn Muhammad Abu Malik, wato shi wancan Muhammad din shine Abu Malik, an abi, shi kuma ya karbo daga babansa, an Ja'far ibn Muhammad, an abihi, an jaddihi, an Ali, an Ali ibn Abi Talib. Kaga silsila ɗin ko shi
Sai kun yanke, lokacin na hararan.
Na'am, shi wannan ya karbo daga Imamu Ja'far, shi kuma Imamu Ja'far daga babansa Muhammad, shi kuma daga babansa Ali Zainal Abidin, shi kuma daga Imamu Husaini, shi kuma daga Imamu Ali alaihi salam.
Babu laifi.
Yake shi kuma Imamu Ali daga wa? Anin Nabi sallallahu alaihi wa sallama, daga annabi sallallahu alaihi wa sallama. Idan lokaci ba zai ba mu dama ba mu kala karanta riwaya din sai mu Yawwa.
Ku ci gaba da karanta malam. Insha Allah.
Shine yake cewa annahu qala, am ya annabi yake cewa annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce Kaga nan mun karo ahal bait suka rawaito riwaya din.
Babu laifi.
Idan za a ce an wane, an wane, an wane, Bukhari ya rawaito an wane, an wane, fa ma baluka bi hadha sanad.
Akar makalla,
Ka gani ko yake cewa annahu qala fi wasiyatihi, annabi a cikin wasiyarsa ga Imamu Ali, fi wasiyatihi lahu, annabi yana cewa ya Ali, ya kai Ali, inna Abdal Muttalib sanna fil jahiliyyati khamsa sunan.
Cewa haƙiƙa Abdulmuttalib ya sunnanta wasu sunnoni guda biyar a jahiliya. Ajraha Allahu lahu fil Islam, Allah ya zartan masa da su a cikin musulunci. Menene yake cewa? Harrama nisa al-aba'i alal abna. Jahiliya mata 'ya'ya suna auren matan iyayensu maza, amma tun a jahiliya Abdulmuttalib ya haramta. Fa anzalallahu ta'ala azza wa jal, sai Allah ya saukar wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa, kada ku auri matan da iyayenku maza suka aura. Wa wajada kanzan, a sannan Abu Abdul Muttalib wajada kanzan fa akhraja minhu al-khumusa. Ya samu wata taska da ya je ya samu wata taska ɗin nan sai ya fitan mata da khumusi, wa tasaddaqa bihi, ya sadaka da wannan khumusi ɗin. Fa anzalallahu azza wa jal wa'lamu anna ma ghanimtum min shay fa anna lillahi khumusa al-aya. Allah ya saukar da wannan aya din, ku sani duk abin da kuka samu na wata fa'ida, to a menene Allah yana da khumusinsa zuwa ƙarshe. Walamma hafara Zamzam sammaha siqayatul hajj, yayin da ya haƙa rijiyar Zamzam sai ambace ta siqayatul hajj, sayar da mahajjata. Sai Allah ya fa anzalallahu aj'altum siqayatal hajj wa imaratal masjidil haram kaman amana billahi wal yawmil akhir, har zuwa ƙarshen aya. Shi ma Allah ya saukar da wannan. Wa sanna fil qatl mi'atan min al ibil fa ajraha Allahu azza wa jal zalika fil Islam. Ka gani annan ma ya sanya diyyar kisan rai shine menene? Shine raƙumi 100 a musulunci. Sai Allah ya zartar. Walam yakul li tawafi adadun inda Quraish fasanna fihim Abdul Muttalib sab'ata ashwaq. Da dawafi ba su da adadi, Abdul Muttalib sai sunnanta musu a ringayen bakwai. Fa ajraha fa ajra Allahu dhalika fil Islam. A musulunci ma sai Allah ya zartar dawafi guda bakwai za a ringa yi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ala
Na'am. Sannan karasa wannan yake cewa ya Ali inna annabi yake ga Imam Ali, ya Ali inna Abdul Muttalib kana la yastaqimu bil azlam wala ya'budu al asnam wala ya'kulu ma dhubiha ala an-nusb. Misala wannan insha Allah shiri na gaba sai mu ƙoƙarin mu dora daga nan gurin.
To babu da malam, muna godiya sosai, Allah saka dai. Mana da alama kamar dan ƙara mana lokaci ko za ku abin da ɗin.
Yauwa, to nan yana gaya mana cewa raddi a kaga irin a wato iyalan a shi'ance, wato wannan shi'a da muke gani abin da yake a cikin turas ɗinsu shine cewa iya kakannin manzo sallallahu alaihi wa sallama da iyayensu ruwayoyi daga annabi sallallahu alaihi wa sallama. Yanzu sai mu ce mutum idan ka je ka karɓi ruwaya a wani waje suka ce maka iyayen annabi kafirin, sai mu ce ka rabu da su, ka zo gidan iyalan manzo Allah, za ka ga ruwayoyi da suka ce iyaye da kakannin manzo Allah mu'mine ne, musulmi ne, suna ba sa aikata duk wani abu na jahiliya, ba sa bauta wa gumaka, ba a cin nama da aka yanka wa gunki. Kai yake cewa wa yaqulu ana ala dini abi Ibrahim. Abdul Muttalib yana cewa ni ina kan addinin babana Annabi Ibrahim.
Allahu akbar. Na'am.
A wannan gida na Abdul Muttalib ne waɗannan iyaye na manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama din suka rayu.
Na'am, gafarta mana.
Abdul Muttalib baban wane ne?
Allah kada baban Abdul.
Baban Abdullahi ne.
Na'am, akramakallah.
Baban Abdullahi ne, shi ya masa tarbiya, suna bin addinin Annabi Ibrahim. Ga yadda al'amarin yake. Allah ya sa mu dace.
Ilahi amin malam.
Na'am.
Malam, muna godiya sosai, Allah saka da alkhairi.
Masha Allah.
Muna fatan Allah ta'ala ya ƙara tsawon kwana.
Na'am.
Insha Allah. To masu kallo, bisa dukkan alamu lokaci yayi na tafiya kuma man ya Allah.
Da nake so fi da raini har na wadatu.
Sanni.